أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا والدة حجج على الناس أجمعين. السلام عليك أيتها المظلومة الممنوعة حقها. اللهم صل على أمتك وابنة نبيك وزوجة وصي نبيك، صلاة تزلفها فوق زلف عبادك المكرمين من أهل السماوات وأهل الأراضين. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama muka haɗe da ku a yau ranar Alhamis, wadda ta yi daidai da 19 ga watan Disambar miladiya na 2019, a majalisi na uku mai taken Zulamatu Zahra alaihassalam. Bayani akan zaluncin da aka yi wa Fatima Zahra, amincin Allah ya tabbata a kanta, wanda jiya daga cikin ɓangaren karatunmu mai taken Min Maqamati Zahra, mun zo magana akan mufadala, gwadin fifiko tsakanin Fatima Zahra salamullahi alaiha da Humaira, wanda wannan yana daga nau'in zaluncin da aka yi wa Fatima Zahra salamullahi alaiha a muƙaminta da Allah ya bata, a muƙamin da manzan Allah sallallahu alaihi ya bata. Wayannan lambobin yabo a cikin matan duniya gaba ɗaya ƙwara huɗu ne, kuma annabin Allah ya rabe wannan lambobin yabon ga mata ƙwara huɗu. Waɗannan matan sun haɗa da Khadija binta Khuwailid salamullahi alaiha, da Fatima Zahara salamullahi alaiha, da Maryam ibnati Imran salamullahi alaiha, da Asiya bintu Mazahim salamullahi alaiha. Bakin wayannan matan ƙwara biyar su ne suka cancanci yabo a matan duniya gaba ɗaya. A bisa ga doron ruwayoyin da muka karanta a jiya, wa'anda daga wa'insu ruwayoyin ke cewa da yawa daga cikin maza sun kammala, amma a mata cikakku kammalallo ƙwara huɗu ne. Wayannan ƙwara huɗu su ne wayannan da muka zana, la aqalla wala akasar. Ba su yi kaɗan ga haka ba, kuma ba su yi haka yawa ba. Amma a haka almuhalifun sai su ƙirƙiri nomban yabo ta biyar ta bogi in suka aza ta ga Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda a wajen fanna da wannan nomban yabo, a nan ne lokaci ya ƙure muna a jiya, a inda muka dinga kawo ko muka dinga koro maganganu na ulama'ul mukhalifin, wa'anda da kansu suka rosa gina su, kuma rufin ya fada a bisa kawukansu. Lokacin da Humaira ta yi ruwayan da ta ruwaita, Magori wasa kanka. Tabba kanta lambar yabo ta biyar a cikin matan duniya, alhali Allah bai bata ba, manzan Allah bai bata ba. Kiziban wazora ta ƙirƙiri lambar yabo tabba kanta. Su kuma suka ruwaita, suka rawaja, aka kawo ishtibahi a cikin al'umma. Har aka samu ana rige-rigen muƙami da ɗiyar manzan Allah da matar manzan Allah. Hankali baya ɗauka. A lokacin da mata za ta fi ‘ya, a'a, a mizani na hankali, da mizanin al'ada, da mizani na shari'a ba zai yi ba. A wani addini ne, a wace shari'a ne, a bisa wani sunna ne, mata za ta fi ɗa. Saboda haka Fatima Zahara salamullahi alaiha tsoka ce ta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi. Duk wata mata da bata auri manzon Allah ba, da ita ba kowa bace, bai ma kai muna dinga cin caji a kanta ba. To idan ta zan wata abu ne dan ta auri manzon Allah da ya sake ta, ashe hakan yana iya sawa matan da ake iya saki ta koma gidansu gun babanta ko ubanta, ta zo tafi ɗiyar tsatso? La, Allahumma sai dai in duniyar mahaukata ce. Lokaci ya ƙure muna a gab da inda muke koro maganan da ko raddin da Annabi rahama sallallahu alaihi wa Aisha lokacin da ta soki Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Da ta ji Annabi rahama ya cika yabon Khadija, ya yanka akuya, ya ɗibi wani ɓangaren kafan nama, ya ɗau kafan nama ya ce a kai ma wata ƙawa Khadija, ta ce kishi ya kama ta, ta ce wai menene naka da kake ta yabon wannan tsohuwa Hamra'u Shidiqain? Hamra'u Shidiqaini tana nufin mai jan dasashi, ma'ana wadda ta tsufa, haƙoranta ya zube, har ma ba abin da ya saura sai jan dasashi, shi take cewa Hamra'u Shidiqaini. Nan ne Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali da aka taɓa masoyiyansa ta haƙiƙa, in ya fusata ya mai da martani. Ya ce, ma abdalani Allahu khairan minha. A'a, Allah bai musaya min wadda tafi Khadija ba. Laqad amanat bi hina kafara an-nas. Dan Khadija ta yi imani da ni sadda mutane su kafurce. Wa asharakni fi maliha, ta yi musharaka, ma'ana ta saka ni a dukiyanta, hina harramani an-nas, sadda mutane suka hana min dukiyansu. Wa razaqani Allahu waladaha, kuma Allah ya arzita ni haifuwanta, wa harramani wadda ghairiha, Allah ya hana mini haifuwa ko tsatso da watanta. Wannan ya zo a Siyar A'lamin Nubala'i, juz'i na 2, shafin takarda na 117. Fathul Bari, juz'i na 7, shafin takarda na 515, annabin Allah yake cewa, a lokacin da ya zo a zail ɗin wannan magana, ya ce faɗan annabin rahama sallallahu alaihi, ma abdalani khairan minha. Allah bai musaya min wadda ta fita ba, sarihun, ya ce kururuce ne, fi annaha khairun, cewa Khadija ce mafificiya, wa afdal, ita tafi zaujatihi, don matan annabi. Wa illa, ce in ko ba haka ba, to la yakunu ma'anan lin nafayi, kenan kore wadda annabi ya ba ta da wata ma'ana, ce wadda ya ma abdala ne, kenan bai da wata ma'ana. Wannan sharihu ɗin ya nuna muna ashe Humaira ƙarya ta kantara, abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne. Domin korewar da annabi ya dole ta zan tana da ma'ana. Annabi ba zai yi magana ba jazafa ne. Annabi bai magana haka, a'a. Duk abin da zai faɗa wahayi ne. Ce wadda ya ma abdalnillahu khairan minha, da gaske ne tabbas babu wata mata da tafi Khadija a matan manzon Allah. Allahumma sai masu ƙaryata manzon Allah su ɗaga wata su ce fadalanta da mata kaman falalan malmalato tuwon laushi akan sauran matan duniya. Wannan ƙaryata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Domin shi annabi ya ce ma abdalani Allahu khairan minha. Allah bai musayan wadda ta fita ba, kai ko ka ce a'a, ita kaman malmalato take, tuwon laushi. Lugub.
Kaga ka ƙaryata Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Har inda Ibn Hajar yake cewa wa qad akhraja Nisa'i bi isnadin sahihin, ya ce lalle Nasa'i ya fitar da isnadi mai kyau. Wannan isnadi ya fitar da shi daga Hakim, daga hadisi Ibn Abbas marfu'an, ya daga wannan ruwaya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi. A wannan ruwaya yace afdalun nisa ahli aljanna, fiyayyin matan aljanna sune Khadija wa Fatima wa Maryam wa Asiya. Fiyayyin matan aljanna Khadija ce da Fatima da Maryam al-Azra da Asiya salamullahi alaihim. Kaga wannan tabiyar yasa kai babu ganin ta a ciki. Ba ta. Da haka shigan da ita ƙaryata Allah da manzon Allah ne. Idan ka kutsa ta irin wannan wurin to ka ƙaryata Allah, domin ruwayoyi a gun kuma mutabirai huɗu ne, nan ban yaban kwara huɗu ne, in ka ji ta biyar ta bogi ce. Ibn Hajar ya ce, wa hadha nassun sarihun, ya ce wannan nassi ne kururutacce, la ya hatamilu ta'wil, bai ɗaukan tawili, haka maganan take, fiyayyun kwara huɗu ne, ta biyar ƙarya ne babu ta. Kuma a Fathul Bari juz'i na 7 shafin takardar 514, a wani wuri daban Ibn Hajar ya ci gaba da cewa law lam yatazawwaj an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala Khadija hatta matat, afwan, wa lam yatazawwaj an-nabi, annabi sallallahu alaihi wasallam bai aura ba ala Khadijati akan Khadija, annabi bai auri wata mace ba sai da yake tare da Khadija hatta mata ta sai da Khadija salamu alaiha tabbat duniya. Sai ce kasantuwar manzon Allah bai auri wata mata ba ya haɗa ta tare da wa Khadija, yace wa hadha mimma la ikhtilaf fi, wannan yana daga abin da babu saɓani a cikinsa baina ahlil ilm, tsakanin ma'abuta ilimi, bil akhbar da ruwayoyi hadisai, wa fihi kuma a cikinsa dalilun, akwai dalili ala izami akan girman qadariha gwargwadonta inda hugun manzon Allah, wa ala mazid fadliha, kuma wannan yana nuni akan ƙarin fadalan Khadija, li'annaha aganatuhu min gairiha, domin Khadija ta wadatar da annabi daga watatta, a san da yana ta da Khadija bai buƙaci yin wani aure ba. Ya faɗi wannan a Fathul Bari juz'i na 5 na 7 shafin takarda na 517. As-Subki al-Kabir malami ne na al-mukhalifun, me yake faɗa ga abin da ya zo a Fathul Bari juz'i na 5 shafin takarda na 519? Yake cewa allazi lidinillah anna Fatima afdal summa Khadija, abin da yake a addinin Allah lalle Fatima ce tafi kowa a matan duniya, summa Khadija, sannan Khadija. Kaga duk wayannan malamai ba 'yan Shi'a bane, amma dalilai na ruwayoyi mu'tabirai ya ja hannunsu suka yadda da cewa waccan dai o'o duk abin da ta faɗa dai ƙarya take. Haƙiƙanin al'amari fiyayyun matan nan waɗanda ba ta son dai su ɗin ne, wannan kambin ba zai karɓu ba, domin nomban yabon ƙwara huɗu ce kuma an rabe ta ƙare, in kaga ta biyar ta bogi ce. Kowane rataye wannan medaliya ta fifikon matan duniya, kaga nomban biyar ta bogi ce, ta ƙarya ce, ta ƴar kai ce, ƴar shishigi da ƙudundune ga hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan malami As-Subki Al-Kabir ya faɗa. Tabin da muke addinin Allah da shi shine lalle Fatima ce afdal, ita ce wadda tafi, sannan Khadija. Har yau Al-Munawi yace rawal Bazzaru wa Tabrani Almannawi ya faɗa a littafin Faidul Qadir, yake cewa Bazzar ya yi ruwaya da Tabarani an Ammar bin Yasir, daga Ammar ɗan Yasir radiyallahu anhu, yace laqad fuddilat al-Khadija ala nisa'i ummati kama fuddilat Maryam ala nisa'i alamin. Lalle an fifita Khadija salamullahi alaiha, in ji annabi, akan matan al'ummata, kaman yadda aka faddala Maryam akan matan talikai a zamaninta. Wannan ruwaya wadda Almannawi ya fitar, wadda isnadinta daga Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, qala, sai ya ce wa huwa hadithun hasanul isnad, yace kuma hadisi ne wanda isnadin sa hasanun mai kyau ne. A Faidul Qadir, juz'i na 3, shafin takarda na 432. Ibn Hazmin yake cewa ita Khadija salamullahi alaiha kanat afdal nisa'ihi alal arjah. Khadija ta zamo fiyayya a matan manzan duniya, a matan manzan Allah a bisa rinjaye. Haisami ya fitar da wannan a Majma'uz Zawaid, juz'i na 3, shafin takarda na 358, a nomba na 15,270. Duk nan dalilai suna nuna muna masu afdaliya a duniya ba a wuce Fatima da Khadija salamullahi alaiha ba. Domin inda rigiman yake, a zo muna da ɗiyar bakon haure ne a ce muna tafi Fatima Zahara, to shine ba za mu karɓa ba. Ba ma karɓa sam. Da me bisa ƙa'idan mu ta dafa gona da ruwan jikinta. Wannan ƙa'idan dai ta wa shahida shahidin min ahliya, duk wa'annan jihabi zatul ulama'il fann suna magana ne da abin da ruwaya ya inganta cewa waɗanda annabi ya zana huɗu ne ba biyar ba, in kai ta biyar ta bugi ce. Kuma afdaliya in ga waɗannan ta tsaya, laysa illa. As-Suhaili ya faɗa ga abin da mai Fathul Bari ya tisgo da shi a juz'i na 7, shafin takarda na 519. Mai Suhaili yake cewa inna Khadijata afdal min Aisha. Lalle Khadija salamullahi alaiha tafi Aisha. Idan ya tabbata haka, kaga hadisin malmala, sai mu ce salamun salam. Wada'an bai da wani amfani, dama na bogi ne. Yace mai a hujjar da Suhaili ya kawo, li'anna Aisha ta sallama alaiha Jibril. Domin ita Aisha, Jibrilul Aminu ne ya gaida ta min qibali nafsi, ta karan kansa, ba daga Allah ba. Wa Khadija abalaghaha salamu min rabbiha. Ita kuma Khadija, Jibril ne ya kawo mata gaisuwa daga merenanta Allahnta. A wannan wuri abin da ke faruwa shine Allah subhanahu wata'ala ya aiko Jibrilul Amin tawisul mala'ika salamullahi alaihi. Ya aiko shi da saƙo zuwa ga Khadija bintu Khuwailid ummul mu'minin salamullahi alaiha. Yace ya faɗa mata, Jibril Amin ya faɗa ma Khadija Allah yana gaida ta. Sannan ya gina mata gida a aljanna wanda wannan gida ba hargowa, tana da bene aljanna, ya mata bushara da aljanna. To ita ko kishiya da baƙin kishi irin nata, ita ka tafi kowa bala'in kishi. In ta yi kishi takan zubar da tuwon da manzan Allah zai ci. Takan zama kamar marainiyan macijiya. Komi in take yi. Sai ta ga a ya manƙaba ga kishiyanta Khadija salamu alaiha, ita ba ta da ita, sai ta zauna.
Ta ce ai ita daga aljanna aka kawo hotonta a bisa ƙyallen alhariri. Shekuna Alfadil Abu Huraira ya ce tsawon ƙyallen zira'i 70. Tsawon ƙyalle ce zira'i 70 ne. Ɗan garere ma keken hoto malam. Aka ce wa manzan Allah ga matakka duniya da lahira. Kuma Jibril ya gaida ta. Ban sani ba. Wala Allah ko ƙoƙarinta ya gani ta haura kumi ta yi yaƙi, ko cin duga-dugin manzan Allah da take yi tana cewa bai adalci, ba mu sani ba. Wannan shugaban karobiyin Jibra'ilul Amin, amintaccen Allah, mina na ya gani ya gaida wannan matan. Wallahi ban ga abin da ya gani ba. Amma a haka ta ce Jibra'ilul Aminu ya gaida ta. To musallama majidali mu bar tsohuwa da abin da ta faɗa. Jibril ya gaisar. Shine Suhaili ya ce gaisuwan da Jibril ya yi wa Aisha, shi Jibril ne ganin damar sakaran kansa ya ce yana gaida ta, ba Allah aiko shi ce gaisar ta ba. Musallama majidali ya ce amma ita Khadija mai renonta ne Allah ya aiko Jibra'ilu ya ce yana gaida ta. Don haka ya ce a bisa wannan ma'auni wadda Allah ya aiko Jibril ya gaida ta, saƙo daga gare shi, shi Jibril ɗan saƙo jekada, ya yi wadda ta yi wadda shi Jibril ne ga ƙoƙarinta don baƙin kishinta yalla ya ce a gaida ta. A in ba shi gari me zan. Saboda haka a nan sai Suhaili yake cewa me? Yace inna Khadijatu afdal min Aisha. Khadija ta fi Aisha. Li'anna Aisha sallama alaiha Jibril. Domin ita Aisha Jibril ne ya gaida ta min qibali nafsihi, ta karan kansa ba a sa shi ba. Wa Khadija abalagaha salam min rabbiha. Ita ko Khadija an ida mata gaisuwa ne daga wa, daga mai renonta. Qurtubi a tafsiri ɗinsa ya fitar da ruwaya ta hanya ingatatta wadda yake cewa annahu sallallahu alaihi wa sallama qala fi ma rawahu anhu Abu Huraira. Manzala sallallahu alaihi ya faɗa daga cikin abin da Abu Huraira ya ruwaita yana cewa khairu nisa'il alamin arba'un. A tafsirin Qurtubi juz'i Jami'u Ahkamil Qur'an juz'i na 4 shafin takarda na 82. Menene wannan ruwaya take cewa? Abu Huraira ya ce daga Annabi khairu nisa'il alamin, fiyayyin matan talikai arba'un huɗu ne. Ta ɗaya Maryam bintu Imran, Maryam ɗaya Imrana. Kalan kwasa mu tafi tare da kai ka jiya in gwanaka za ta shigo. Yace Maryam ɗaya Imrana, ya ce wa Asiya wa Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu bintu Muhammad. Lissafi ya kare mala. Idan ka ji saɓanin haka, ruɗu ne irin naka, shishigi ne irin naka, hanyar da kuka saba bi ta ƙaryata Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita za ku bi ku shigar da ta biyar, amma bakin su kenan, ba ragi ba ƙari, la aqalla wala aksar. Sannan lalle Khadija sunanta ya tisgo a cikin wannan hadisi, ana kiranta afdalu nisa ahlul janna, fiyayyen matan aljanna, wa Fatima wa Maryam wa Aisha wa Asiya. Astaghfirullah. Afdalu nisa'i ahlul janna Khadija wa Fatima wa Maryam wa Asiya. Haka magana yake. Bayan da haka ya zo sai ce hairu nisa'il alamin arba'un, fiyayyen matan duniya huɗu ne, amma sayyidatu nisa ahlul janna, waɗanda suke shugabannin matan aljanna. Sai ce a wani ruwaya wa hasbuka minan nisa'il alamin arba, ya ishe ka kawai fiyayyin matan duniya huɗu ne. In kaji wani ya ce biyar ne, Dan ta'adda ne mai ƙetare iyakan Allah da manzan Allah, mai ƙaryata manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Wayannan ruwayoyi da aka zo da su a haka, wa'inda dukkaninsu ba sa magana akan adadin biyar, sun tsaya ne akan adadin huɗu. Kenan wannan ya nuna muna wa'annan lambobin yabo ƙwara huɗu ne ba ƙwara biyar ba. In kaga ta biyar fake ce, ba ta gaskiya ba ce. To idan muka kalli wa'annan ruwayoyi, ya jama'a, za su nuna muna ashe wa'annan ruwayoyi waɗanda ake cewa a habbun nisa ilayya Aisha, irin wa'annan ruwayoyi ba ruwayoyi ba ne mu'tabirai. Idan muka yi la'akari da a cikin hanyar wa'annan ruwayoyi akwai irin su Khalidul Khazza'u, wanda Uqaili ya sa wannan a cikin addu'afa. Uqaili ya zana shi a cikin addu'afa. Duk inda kaji ana ahabbun nisa ilayya Aisha, ruwaya ce ta rubabbiya. Uqaili ya shigar da wa Khalidul Khazza, wanda yana daga cikin ɗayan waɗannan hanyoyin waɗannan ruwayoyi, wanda Ibn Aliya ya raunana sa, ya kuma a addu'afa na Uqaili juz'i na 2 shafin takarda na 4 a nomba ta 402 zaka ga wannan. Sannan Ibn Aliya ya da'afa wannan rawi. Zahabi ya faɗa a cikin Al-Mughni fi Du'afa juz'i na 1 shafin takarda na 206 yake cewa wa kana Abul Khatim yaqul la ihtajju bi hadisi. Wannan rawin Khalidul Khazza bana kafa hujja da hadisinsa. Wa zammahu Ibn Ma'in. Ibn Ma'in ya zargi wannan rawi a littafinsa a Tarikh juz'i na 1 shafin takarda na 105 a ƙarƙashin nomba na 597. Wannan yana daga waɗanda suka ƙirƙiri waccan ruwaya ta ahabbun nisa ilayya Aisha. Daga ruwaya ce rusassa. Hiyayyun mata a cikin matan manzon Allah ita ce Khadija salamullahi alaiha. In aka haɗe matan duniya gaba ɗaya don a yi ƙirgo lamba ɗaya ɗiyar manzon Allah, haba da Allah. Ƙaƙana wai za a yi uba uwaye ma ubannin da ka aifa ‘'ya'ya su aifa. Shi annabi rahama ya haifa ɗiya, a taho ƙirgon jagoran mata, a samu ɗiyar wani ce jagora ba ɗiyan manzon Allah ba, kai ka san baka yarda da cewa annabi ya fi kowa ba. Idan kai yadda da haka ka za'ama haka, kai da kanka zaka ba kanka shaida lalle ko me baka yadda manzon Allah ya bi duk halittun Allah ba. Dan me alfar'u yasko inda ibbil mahtadi. Ai wani ma kake cewa mai daliya yana cewa alfar'u yasko inda ibbil mahtadi, reshe yakan yi kyau idan asalinsa kyakkyawa ne. A idan ka yadda asalin Fatima Zahra salamullahi alaiha ya fi kowa, shi ne manzon Allah, ita reshe ne, ta ƙaƙa za ka ɗauko ɗiyar wani bakon haure wai ka ce wai ta yi Fatima Zahra salamullahi alaiha, bale wai annabi ya fi santa akan kowa. La ya jama'a, mu dawo a cikin shiriyar mu, mu dawo a cikin hankalin mu, kada waɗannan ‘'yan hanyoyi su tafi da kowa. Ku nisanta ga hanyar iyalan gidan annabta, ku ɓata, ku halaka, ku halakar. Saboda haka hiyayyu a matan duniya waɗannan su ne ƙwara huɗu, mambobin yabon ƙwara huɗu ne, ba biyar ba ne. Saka a wasu hanyoyi na wannan ruwayan akwai Qaisu bin Abil Hazim na irin ruwa da ke cewa a habbun nisa ilayya Aisha, wanda Zahabi ya ambace shi daga Ali bin Madini ya ce anna Qaisu la yu'mal alai, Qaisu ba aiki akan abubuwan da ya ruwaita ya faɗa. A'a, innama kana arabiyyan bawalan ala aqibaihi, kawai wani balaraben ƙauye ne mai bawali a dugaduginsa. Shi ne ya zo da irin wanda yana daga cikin suka zo da irin wannan ruwaya ta ahabbun nisa ilayya Aisha. Su malaman nasu suka ce shi wannan Qaisu ɗin kana arabiyyan, kawai balaraben ƙauye ne, bawalan ala aqibai, mai yawan fitsari akan dugaduginsa, kazami ne kawai. Wa kana Yahya bin Ma'in yaqul, Yahya bin Ma'in yana faɗa akan sai ce munkirul hadis, munkirul hadis ne wannan rawi. Ka koma Asiyar a Alamin Nubala'i Juz'i na 11, shafin takarda na 53. Malam Waki'u daga Ismail bin Abil Khalid daga Qais bin Abil Khazim yake cewa game da shi wannan Qais ɗin, yace ya ce shi Qais ya ce ataitu Aliyan li yukallima li Usman fi hajatin, na je gun Imamu Ali alaihi salam ni ɗauke shi wasiɗa, ina da wata buƙata ya faɗa wa ya je ya Usmanu magana. Lokacin Usmanu yana halifa, sai ya kamun kafa da Imamu Ali ya je ya yadda wannan buƙatarsa, shi Ali alayhi salam ya yadda buƙatarsa zuwa ga Usman dan Afana, sai Ali alayhi salam ya kiya. Wannan rawi ce fa abghadtuhu, sai ni kishi. To kaga a wata ruwaya Ali alayhi salam yana annabi Allah na cewa Ali la yuhibbuka illa mu'minun wa la yuhibbuka illa munafiqun. Ba mai son ka Ali sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki. Wannan yayi shaida da kansa cewa ya ƙi Imamu Ali a lokacin da ya nemi Imamu Ali alaihi salam ya yi mai iso zuwa ga Usmanu ya biya mai wata buƙata, Ali alaihi salam ya ƙi, sai ya koma maƙiyin Imamu Ali. Kaga yayi wa kansa shaida shi munafikin Allah ne. To in ya ce ɗiya Ababakar ta hidiyan manzon Allah, me laifin sa anan? Tunda mun gane gaba ce, ai sanin asali ke sa kare cin alli. Asalin gaba da mijinta Ali dan Abi Talib alaihi salam, haikalul qadasa, ainullah, lisanullah, aznullah, yadullahi allazi fawqa aydihim, annaba'ul azim, asadullahi karrar. Gaba da shi ta kaisa ya shiga layin waɗanda ke ruwaya irin wannan ruwaya, waɗanda ke son su zalunci wa Fatima Zahra a muƙamin da Allah ya bata, a muƙamin da manzon Allah ya bata, a nan bobin yabon da Allah ya daɗa ma Fatima Zahra salamun lahi alaiha, aka ƙirƙiri fek, aka samu namban 5 aka ba wata wadda kuma ita Allah bai sata ba. Wayannan dala'il ya jama'a suna nuna muna cewa ashe da gaske afdaliya ta haƙiƙa ba ta bogi ba za'ifa ta tabbata ne gawa, ta tabbata ga Fatima Zahra salamullahi alaiha. Daraja ta biyu ta mamatta ce, mu da ma nan gidan muke, komi nan muke aje shi. Dan tun farko inda ba a zo da aka fidda abin a nan ba, me ya kai mu ci batur? A'a, za mu miƙa wuya kawai domin gidan masoyanmu ne, amma jin irin wannan miya mai ƙanshi gidan maƙiyanmu, wallahi wannan yasa muke kakaki sai mun kifar da ita. Muna gaba da duk wanda yake gaba da Fatima Zahra salamullahi alaiha, kuma mun raba gari da duk maƙiyin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin dala'il ɗin da ke nuna cewa afdaliya ɗin matan duniya ya tabbata ne ga ita Fatima Zahra salamullahi alaiha, akwai abin da waɗansu maluma suke magana, wadda wayannan maganganu nasu suna iya nunawa ga wanda ta asubanci da nasibanci bai mamaye zuciyarsa ba, cewa afdaliya ɗin nan fa to tana ga wannan gida na annabta ne, cewa ta tattaru ne ga Khadija salamullahi alaiha da Fatima Zahra salamullahi alaiha. Wannan yasa daga cikin kanikawa waɗanda ke kai ɗauki su yi gyare-gyare, su yi joni, su manna, su kwale, Ibn Hibbana yake cewa inna afdaliyata Aisha muqayyada bi nisa'in nabi. Yace afdaliyan da aka ambata ga Aisha ta taƙaitu ne amma ƙaidi kawai ga matan annabi. Yace hatta la yadkhulu fiha mislu Fatima, har ma ya zama dan ya zama me irin Fatima Zahra ba za ta shiga ba a cikin me waɗanda Aisha tafi. Domin in an ce an ɗauko hadisin malmala wadda muka watsa ma ƙasa yanzu, don mun riga mun watsa malmalar ƙasa, mun watsa ma ƙasa, ga mai hankali ya san malmalar ta yi ƙasa, an gama.
To in muka ɗauko hadisin malmala, shi hadisin malmala ai yana magana ne akan matan duniya. In kwance matan duniya, ya saboda jinsi ne, Fatima Zahra sallama tana ciki. Tana ciki ma. Saboda haka ya ce a'a, ko an ce mata, ya ce ana nufi ba da ana nufin matan da annabi ya aura. Yace don me hatta la yadkhulu fiha mislu Fatimati salamullahi alaiha, dan kada irin Fatima Zahra ta shiga daga dimni in waɗanda wannan mata aka ce tafi. A ita wannan fa ba ta haila, wannan fa ita wannan babanta manzan Allah, ita ga iyan waye waye ta. A sharhu Zarqani ala mawahibin ladniya yake cewa, a sharhu Zarqani yake cewa az-zahra'u al-batul afdalu nisa'i dunya hatta Maryam kama khatarahu Maqrizi wa Zarqashi wa Qutb al-Khaydari wa Suyuti fi kitabihi Sharh an-Niqaba wa Sharh Jam' al-Jawami' wa bil adilla al-wadiha. الشيخ الزرقاني على مواهب اللدنية yake cewa az-zahra'u al-batul, mai haske wadda ta yanke daga matan duniya, zaɓaɓɓa a cikin matan duniya, mai haske ɗiyar annabin rahama gwananmu, ya ce ita ce afdalu nisa'id duniya, fiyayye duk matan duniya, in ji ba mai sharhu Zarqani. Yace hatta Maryam, har Maryam, dan Maryam diyar Imrana ce salamullahi alaihi ma, ita ko wannan diyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi wa ita. Yace kama khatarahu, ya ce wannan ra'ayi ba na faɗe shi ne kaman yadda al-Maqrizi ya zaɓi wannan ra'ayi, wa Zarqashi ma ya zaɓi wannan ra'ayi, wal Qutb al-Khaidri, da Qutb al-Khaidri ya zaɓi wannan ra'ayi, Suyuti ya zaɓi wannan ra'ayi a littafinsa Sharhun Nakhaba da Sharhu Jam'i Jawami. Yake sun zo da wannan a bisa da dalilai bayyanannu cewa anna hadhihi al-umma afdalu min ghayriha. Ita ga al'umman manzo Allah sallallahu alaihi tafi wadda ba ita ba. Kasantuwan Maryam salamullahi alaiha ba ta daga wannan al'umma, ita kuma Fatima Zahra tana daga wannan al'umma, to tafi Maryam. Mun ji wannan? Sai ke cewa na'am, in ka koma wannan a Sharhu Zarqani ala al-Mawahib al-Ladniya, juz'i na 2, shafin takarda na 357. Abubakar bin Dawud, shi wannan malamin da ya kubce, mukhalif ne amma ya kubce, ya gane kai wallahi maganan malmalan nan ƙarya ne. Yace la a'dilu bi bid'ati rasulillahi ahadan, ya ce ni bazan daidaita wani ba kowaye da tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Annabin Allah ya ce Fatimatu bad'atun minni, in yadda akwai wata mata a gabanta wannan sakarci ne. Da haka wannan malami al-mukhalif ne, ba shi'a ba ne, amma haka ya kubce jazba din gaskiya ta ebe, sai ce shi kam la a'dilu bi bid'ati rasulillah, bazan daidaita ba da tsokar manzon Allah ahadan wani. Ka sabu wannan asubulul huda, shafin takarda na juz'i na 1, shafin takarda 328. Ashe jigajigan malamai na al-mukhalifuna sun tafa tare da mu aksar ɗinsu, waɗanda nasiban cibiya ruhi ma idanuwa ba, waɗanda ke aiki da hankali ba da agogo ba. Ashe waɗannan sun tafa tare da mu, sun yadda afdaliya ta haƙiƙa ne. Nombobin yabo na cika na girma na daraja sun ƙanƙare gun Fatima Zahra salamullahi alaiha. In ka ji saɓanin haka to daga wani ruɗaɗɗe ne kawai, laysa illa.
Wanda yake gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kyashi, yake kyashi, yake jin haushi da takaici a ɗaga gidan manzan Allah akan gidan wasu. Shi yayi baran-baran da Muhammadu Rasulullah, bai da komai gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kawai aznabu din Udai da Taim yana fushi da fushinsu, yana yadda da yaddarsu. Mu kuma muna fushi da fushin iyalan gidan annabta, kuma muna yadda da abin suka yadda da shi. Duka wa'annan adilla suna nuna muna cewa da gaske ruwaya mu'tabira wadda ba ta da ƙura, tatatta, wadda ba ta da kansa, ba kalara tare da ita, ita ce hiyayyin matan duniya ƙwara huɗu ne. Lidan a cikinsu gaba ɗaya ita ce Fatima Zahra salamullahi alaiha. Ba wata banda wa'annan. Sadaka daga nau'in zalunci wanda aka yi wa Fatima Zahra salamullahi alaiha shine yadda aka kaskantar da sha'anin Fatima Zahra salamullahi alaiha. Ita wannan al'umma ta bi duk wani abu ƙarami da babba na manƙaba, na daraja, na girma, na cika na iyalan gidan manzo Allah, ta sace shi ta kai shi wani gida. Kuma abun takaici, ran da kake mahawalan dawo da darajar gidan manzon Allah, a ganka ka zama inuwa karkatatta. Wai ya jama'a, wai ni manzon Allah laifin miyan muku ne kuke haushinsa haka? Ba ku bukatan komi a gidansa, me yamma kuke jin haushinsa haka wai? Kakkace min baka jin haushinsa. Inda baka jin haushinsa, ya muna faɗa mu samo daraja a kai gida ne, kana kwacewa kana maida wani gida. A haushin manzon Allah kake ji. Mun zan karnukan farauta na iyalan gidan manzon Allah da mu kawai. Karnukan farauta malam. A kamar wanda wani mai waƙa ke ce, kare ya azitta da bin ahalul ashabul kahf, ina zan tsiyata ni in na bi iyalan gidan manzon Allah? Da ka za mu zan karnukan farautansu. Duk wata mayaƙiya za mu yaƙa. Taka da wa'annan dalilai muqni'ai, da wa'annan nasoshi sarihai, za mu yi biji-biji da duk wani ƙarya da aka yi, wadda aka yi lulluɓin tuqulmut, aka yi coge, aka mirɗa, aka juya, aka yamutsa takardu. Za mu fido muku kwafi na gaskiya, ce muku gaya. Mai rabon shiriya ya bi, ba mu ya bi ba. Wanda ta Allah ta tabbata a kansa, sai ya sha bakar tsiya a ranar kiyama, ruwansa. A ba mu in ka gan mu da guga mun ɗebo ruwa, to gidan manzo Allah za mu kai su. Kai ko dan tsiya, ka sace ke tulu a gidan manzon Allah ka kai wani gida, kuma kace baka gaba da manzon Allah, in jiwa. Mu duk gugar da ka gani mun ɗebo a ruwa, gidan manzon Allah za mu kai wannan gugan. Shi muke so ya rayu ya liblaya. Kai ko kana ɗebe ke kana sace ke ruwa a randan gidan manzon Allah kana kai wani gida. Kuma ka muna tsugu-tsugu da kace wai kafi musamman manzon Allah ta ina? Muna gina kana rosawa. Ana ɗaga katanga ta gidan manzon Allah ta zama duk wani hatsabibi bai iya tsallakawa, sai dare yayi ka zo ka shure, kuma kace kana son manzon Allah? A'a, in ka so manzon Allah ka so Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kuma ka ƙi duk wanda ya ƙi Fatima Zahra salamullahi alaiha, yadda manzon Allah ke cewa ana silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum. Ya kalli Ali alaihi salam, ya kalli Fatima Zahra salamullahi alaiha da Hassan da Hussein a cikin rumfa a haima, ya ce ni zaman lafiya ne da duk wanda ya zauna lafiya da ku, kuma ni mai yaƙi ne da duk wanda ya yaƙe ku. Kawai ka ɗaukarinka da baka, duk wanda ya nuna ma iyalan gidan manzon Allah ya tsahar bashi a ijiya. Gakkai wata wata, in ka yi haka za ka tsira ranar kiyama. Amma wallahi in muka samu ana ɗaga darajar Fatima Zahara kana roshewa, kana ɗauko ta mayaƙiya, kana cewa ita abbabba, na rantse da Allah zaka sha baka azaba Allah abun Allah, kuma kai maƙiyin manzon Allah ne. Domin daga muqamata in Zahara salamullahi alaiha Wannan matsayi cikakke wanda Allah ya bata zai bayyana ranan kiyama, ran da a ran nan kowa yake a jigace yana kallon ina za a da shi ya za a yi. Akwai wani ruwaya wadda wani ruwaya Abu Ja'far alaihi salam yake cewa haddasni abi an jaddi, babana ya bani labari daga kakana, domin su ruwayan su silsila ce az-zahabiyya, ba su da malami su iyalan gidan manzon Allah. Duk wanda zai faɗa hadisin sa haddasani abi an jaddi ne, babana ya faɗa min babana daga kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Haka isnadin su yake. Sai yake cewa a wannan ruwa yake cewa iza kana yawmal qiyama, iza kana yawmal qiyama, in qiyama ya kasance, nusiba lil anbiya'i war rusuli manabira, za a kafa wa annabawa da manzanni membarori da za su hau su yi khutuba. Fa yakuna minbari a'la al manabirhum, minbari na zai kere duk minbarin annabawa da manzanni yawmal qiyama. Summa yaqulu Allah, sai Allah ya ce ya Muhammad akhti, ya Muhammad yi hutuba. Fa akhtub bi khutbatin lam yasma' ahadun min al-anbiya'i war rusul bimithliha. Annabi ce zan yi wata hutuba, wannan hutuba gaba ɗayan annabawa da manzanni ba su taɓa jin wannan hutuba ba. Summa yunsab lil awsiya'i manabir, sannan a kafa mimbarai na minan nur, mimbarai na haske ga wasiyai na annabawa. Wa yunsab li wasiyyi Ali ibn Abi Talib fi awsatihi, sai a kafa wani mimbari na haske ga Ali dan Abi Talib tsakiyar su, ya kasance tsakiyar mimbarransu. Fa yakuna mimbarhu, mimbarin sai ya zamo a'lal manabir, mafi ɗaukan mimbarorin su. Summa yaqulu Allah, sai Allah ya ce ya Ali akhtib, ya Ali kai hutuba. Fa yakhtub, sai Imamu Ali wata hutuba wadda babu wani daga wasiyan annabawa da ya taɓa jin irin wannan hutuba. Annabi Allah ta sannan za a kafa ma ‘'ya'yan annabawa da manzanni mana mimbarori na haske. Ɗana Hassan Sitto Ridwanu radiyallahu anhu alaihi salam da Raihan ɗina a kwanukan rayuwata Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salam za a kafa mai mimbari. Wannan mimbari ya zarce duk mimbari na ‘'ya'yan annabawa da manzanni. Allah ya ce masa yi huɗuba da Hassan da Husaini salamullahi alaiha za su yi huɗuba wadda duk ‘'ya'yan annabawa da manzanni ba taɓa jin irinta ba. Summa yunadi munadi wa huwa Jibra'il, sai mai kira yayi kira shine Jibra'ilul Amin ya ce aina Fatimatu bintu Muhammad, ina Fatima diyar Muhammad, aina Khadija bint Khuwailid, ina Khadija diyar Khuwailid, aina Maryam bint Imran, ina Maryam diyar Imrana, aina Asiya bintu Mazahim, ina Asiya diyar Mazahim, aina Ummu Kulsum, ina Ummu Kulsum, aina Yahya bin Zakariya, ina Yahya dan Zakariya. Kaga duk an kare gwanaka babu ta ce. Fa yaqumna, sai duk su miƙe. Fa yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah wanda albarkokin suka yawaita sai ya ce ya ahalal jam'i limanil karamil yawm, ya ku mutanen da ke a wannan wajen haɗe, wake da karanci, wake da mutunci a yau. Fa yaqulu Muhammadun wa Ali wal Hasan wal Husayn lillahi wahidul qahhar. A wannan rana Muhammad da Ali da Hassan da Husaini za su ansa su ce ya tabbata ga Allah makaɗaici marinjayi. Nan ne Allah zai ce wa ya ahalal jam'i, inni qad ja'altul karam, ya kuma abuta waɗanda muka tara a wannan wuri mutum da aljanni.
Lalle na sa mutunci li Muhammadin wa Aliyin wa Hasan wa Husain. Na sa karanci yau ga manzan Allah da Imamu Ali da Hassan da Husaini da Fadima. Sai Allah ya ce, ya ahlal jam, ya ku mutanen da kuka haɗu a wannan farfajiya, ɗa'oro osa, ku soke kanku gaba ɗaya, wa qaddul absara, ku runtse ganinku, fa inna hadhihi Fatima tasiru ila aljanna. Domin me? Wannan Fatima ce diyar manzon Allah, za ta je aljanna, sannan mai raƙumi na wurin hisabi. Fa ya'tiha Jibra'ilu binaqatin min nuqil janna. Sai Jibra'ilu ya zo mata da wata taguwa daga taguwannin aljanna, mudabbajatul janabain, gefenta ko ina ya an taɓa mai ado, ga lu'lu'i da murjan, ta gurfana a gaban Fatima. Lokacin da Fatima Zahra za ta hau wannan taguwan aljanna, fa yab'asu ilaiha 100,000 malak, Allah ya aika ‘yan rakiya mala'iki 100,000, fa yasiruna ala yaminiha, suna tafiya a daman Fatima Zahra. A ‘yan girma ce mala. Wa yab'asu ilaiha 100,000 malakun, Allah ya tada mala'iki 100,000 su tafi a hagunta. Wa yab'asu ilaiha 100,000 malakun, Allah ya tada 100,000 malakin, afo. 100,000 malakin, mala'iki 100,000, ya hamilunaha ala ajnihatihim, suna ɗaukanta a bisa fikafikinsu, hatta yasirunaha ala babil janna, sai sun zo da ita akan kofan aljanna. Fa iza sarat inda babil janna tafat, sadda Fatima salamullahi alaiha ta je a kofan aljanna, sai Fatima Zahara ta waiwayo. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce, ya binta habibi, ya diyar masoyina, mastafatuki, miya waiwayen da ke, wa qad amartu biki ila aljanna, na ta ki je aljanna ai. Fa taqulu ya rab, sai Fatima ta ce, ya mai renona, ahabbtu an yu'rafa qadri fi misli hadha al-yawm, ina san a san darajata da gwargwado na irin wannan ini. Sai Allah ya ce, ya binta habibi irji'i, ya diyar masoyina koma, fanzuri man kana fi qalbihi, ki dubi duk wanda a zuciyar shi akwai ƙaunanki ko yana son ɗaya daga zuriyanki, khuzi bi yadihi fa adkhilihi aljanna, kama hannunsa ki shigar da shi aljanna. Abu Ja'far alaihi salam yake cewa, wallahi ya Jabir, da Allah nake maka rantsuwa ya Jabir, innaha zalikal yawm, lalle Zahara a wannan ini la taltaqitu shi'atuna, za ta dinga tsintse ‘yan shi'anmu wa muhibbena da masoyanmu, kama yaltaqitu at-tayrul khabba, kamar yadda tsuntsu ke tsintse koya a jayyid kyakkyawa min al-khabbir radai, daga koya lalatatta, ya da tsuntsu ke ɗauke koya mai kyau ya bar mara kyau, haka za ta tsintse ‘yan shi'a. Fa iza sara shi'atuna ma'aha inda al-babil janna, idan shi'an musu kasance tare da Fatima ƙofar aljanna, yalqi Allahu fi qulubihim an yaltafitu, sai Allah ya jefa a zuciyan shi'an Zahara masoyanta, sai su masu waiwayo. In suka waiwaya, Allah ya ce, ya masoyana, mi ya waiwayo da kuwa? Na sa Fatima ta cece ku diyar masoyina. Su ce, ya mai renonmu, mun so a ga gwargwadonmu da darajarmu a wannan ini. Allah ya ce, ya masoyana, ku koma ku yi dubi, man ahabba kulli hubbi Fatima, ku yi dubi duk wanda ya so ku dan kuna son Fatima, man at'ama kulli hubbi Fatima, duk wanda ya ciyar da ku dan kuna son Fatima, ku yi dubi daga gare su gaba ɗaya, na ba ku dama ku cece su, ku shigar da su aljanna, ku riƙo hannuwansu. Abu Ja'far ya ce, wallahi, na rantse da Allah, la yabqa fi nas, babu wanda zai saura a mutanen duniya a wannan rana wanda kaɗai ba zai sha ba, illa shakkan Aw kafirun aw munafiqun, wanda zai rage mai kokwanton darajar mu da alfarman mu in an faɗa a duniya, ko wanda ke kafirce ma darajar mu in an faɗa, ko munafiki mai kiyayya da gaba da mu. Fa iza saru baina tabaqati, in suka zo a tsakanin ɗabaƙoƙi na aljanna, nadu kama qala Allah ta'ala, sai wayannan mutane inda aka ƙi ceto dan me sun yi shakka ga makama ko makame ɗin iyalan gidan manzon Allah, ko ku a sun yi butulci wa manzon Allah ba su so iyalan gidansa ba, ko ku a su munafukai ne suna faɗa da iyalan gidan manzon Allah. Sai ka ji suna kuka suna fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Yanzu shi ke dan gaya Allah ya ba Fadima ceton masoyanta, masoyanta ma Allah ya ba su ceton masoyansu, amma fama lana min shafi'in, mu yanzu ba mu da wasu masu ceto, wala sadiqin hamim, daga ma shi az-zahara babu wani mai tausayin mu da zai zo ya kama hannunmu. Fa yaqulun, anan ne za su dinga faɗa suna cewa falau anna lana al-karra fa nakuna min al-mu'minin, da dai a kaddara a ce za mu koma duniya da mun zama ƴan shi'a. Fa qala Abu Ja'far alayhi salam, sai Abu Ja'far alayhi salam ce hayhata hayhat muni ma tulibu, ko kusa ko kusa an hana su abin suka nema, magana a dawo duniya a so Fatima an gama. Walau ruddu la'adu, makiya Allah ne, nasibai ne, ko an maido su duniya za su ci gaba da gaba da Ali, za su ƙi Fatima, za su ƙi Hassan, za su ƙi Husaini, za su dinga faɗa da gidan Muhammadu Rasulullah. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Ko da an maida su, za su koma ga abin da aka hana su na barin faɗa da iyalan gidan man, za su ci gaba inji Allah. Ƙarya suke yi, ba za su taɓa son Fatima Zahra ba. Izan ranan da ‘yan wuta za su cewa, fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim, rana ce wadda za su ga ran da Fatima Zahra za ta ceci duk mai ƙaunanta a ranar kiyama. Masoyanta su ceci masu cetonsu, a ran nan ne waɗanda suka tsiyata za su cewa mu ba ma da masu ceto, ba ma da wani aboki daga masoya Fatima Zahara mai jiye muna zahi da zai kama hannu mai tsirta da mu daga azaban Allah. Wannan yana daga cikin muqamati Zahara salamullahi alaiha. Da wannan ke ta qawli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum in qawli taskira faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul ذهب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى لقاء جديد يا أحباب رسول الله في أمان الله. ممكن سيو تفسير in Allah ya yarda a masallacin Imamu Allah ke furuje kaura da inayan Allah wanda zai fara bayan addu'an du'a al-Kumail insha Allah zai fara kaman ƙarfe 8 daidai insha Allah. Fi amanillah.